Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin cewa ba za a sake samun tashin hankali a garin Jos da ke jihar Plateau ba, yayin da ya kai ziyarar jaje ga al'ummar jihar sakamakon rikicin da ya faru a baya-bayan nan. Shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin da ya gana da masu ruwa da tsaki a tashar jiragen saman Haifan, inda ya jaddada cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki dukkan matakan da suka dace domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar. Ya ce abin da ya faru abin takaici ne, tare da nuna alhininsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Yana mai cewa babu wani abin da zai maye gurbin asarar da aka yi, amma gwamnati za ta ci gaba da tallafa waɗanda abin ya shafa. Tinubu ya kuma bayyana ƙudurinsa na ganin birnin Jos ya dawo da martabar zaman lafiya da aka santa da ita a baya, yana mai jaddada cewa dole ne a ɗauki matakai masu ƙarfi domin hana sake aukuwar irin wannan rikici a gaba. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya yi ba da ziyarar shugaban, yana mai cewa hakan na nuna damuwar gwamnati kan halin da jihar ke ciki. Ya kuma buƙaci ƙarin haɗin gwiwa da tattaunawa da gwamnatin tarayya domin magance matsalolin tsaro. Haka kuma wasu tsoffin shugabannin jihar da manyan 'yan siyasa da sarakunan gargajiya gami da shugabannin addini sun halarci taron, inda suka buƙaci a ƙara ƙoƙari wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar. Masu harshe na ganin cewa wannan alkawari na shugaban na iya zama wata hanya ta ƙara ƙarfafa gwiwar al'umma, duk da cewa ana buƙatar ɗaukar matakai na zahiri domin tabbatar da hakan. Ba Bagana Alhaji Nucewa Cikal, AVM Hausa International.